Ko sabon Allah malam da kaga mutanenmu, mutum ya ce yayi ya dawo, yayi ya dawo, shi yana shi kansa na roƙon Allah, yana so ya bar laifin. To amma ka san me yasa Allah baya shiga? Saboda he's not serious. Shi kansa ba da gaske yake ba. Wata alaƙa ce mummuna misali tsakaninka da wacce har yanzu lambobinta yana wayanka. Ya za ka ce ma Allah kuma kana so ka bari? Ke ma kina so ku bari. Kun fahimci maganan ko ba ku fahimta? To da yawa mutanen mu sukan nemi taimakon Allah akan wani abu, amma saboda ba da gaske suke yi ba, mun fahimta, Allah ba zai shiga cikin sha'aninsu ba. Idan wani mummunan aiki ne, duk abokan da ake aikin da su kuna tare, to ya ka ce ma Allah kana so ka bari? Idan ka tafi wajen zai turo mala'ika ya koro ka ne? Ku duba wannan mutumin, kun gane? Ku duba wannan mutumi da ya kashe mutane 99. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin, annabi ya ba da labarin. To amma duk lokacin da ya yi kisan sai ya shiga tashin hankali da damuwa, kuma daga baya sai ya zo ya koma, sai ya tambayi wani bawan Allah mai ibada cewa ni ga irin ta'addancin da nake, na kashe mutane kaza da kaza, yanzu akwai tuba? Ya ce mishi kai, laifin yayi girma, babu tuba. Shi ma ya kashe shi. Still kuma da ya kashe shi, ya je ya sake tambayan wani malami. Kun ga kenan shi ma in yayi laifin yana damuwa. Malamin sai ya ce mishi eh, ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ya ce amma matsalar da ka samu shine kana cakuɗe da abun da yake laifuffukanka, inda kake laifin a nan kake, abokanka da su kake, abu kaza da su kake, har yanzu baka tubu ba. Idan kana so ka tuba ka dace, akwai wani gari waje kaza da kaza, mutanen kirki ne bayin Allah, ka je ka shiga cikinsu ka zauna. Idan ka zauna ka bauta ma Allah tare da su. Ya siffanta mishi komai. Wannan bawan Allah sai je tattara kayansa ya kama hanya. Yanzu da gaske yana so ya bari ko ba da gaske ba? Kafin ya isa garin, annabi ya ba da labarin mutuwa ta cin mishi. Ƙarshen labari da yanzu yana aljanna. Ka san me yasa? Saboda yanzu da gaske yake so ya bari. Jama'a kun fahimta? Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da matan nan ta yunkura tana neman sa da alfasha, ai a gudu ya fita. To haka ake yi. To yanzu gudunka haka ne mana. Eh, haka ake yi. Amma kuna tare har 11 dare, har 12 dare, ba haka Allah ya ce ba? Wastaqbal what?
وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Lokacin da ta tinkari Annabi Yusuf, ina fecewa yi da gudu. To yanzu ya nuna ma Allah ai da gaske ba ya so. To haka ake yi. Allah sai ya shiga cikin abu. Jama'a muna fahimta? To wannan da gasken za mu zo mu yi bayani a kansa a tafsirinmu na Ramadan. Irin su fala ya alaman Allahu alladhina sadaqu, zaka ga Allah yana maganan masu gaskiya. To gaskiyan shine in addini ne, in imani ne, da gaske kake. Jama'a mun fahimta? To ka shirya, shiri kuma na gaskiya. Kana so ka tuba, kana so ka tsira, kana buƙatar ka dace, kana buƙatar gafara, kana buƙatar rahama, kana buƙata ka dace da dukkan waɗannan alkhairai na Allah da ke cikin wannan wata. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya yi tsayuwan daka wajen ganin ya daidaita a kai, shine abu na farko, shi azuminka. Ka tabbatar azumi mai kyau kake. Da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine kawai mutum in yayi suhur, bai ci abinci ba, bai sha ba, bai sadu da iyalinsa ba, yayi azumi. Ana samun matsala. Shi azumi ana yin azumi ne na cin abinci da sha a kame. Ana azumi na kamewa daga sha'awa. Ana azumi na kame gaɓoɓi ne daga sabon Allah, na kame harshe daga munanan zantuttuka. Dukansu abu ɗaya ne, azumi ɗaya ake yi. Kamewa daga cin wani abu ko shan wani abu, Kamewa daga isan bukatar ka zuwa ga sha'awarka, kamewar gaɓoɓinka daga saba ma Allah, kamewan harshenka daga alfasha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju. Annabi ya ce yo da yawa mutane suna azumi, amma iya sakamakon da suke samu na azumin yunwa kawai da suka sha, yunwa kawai. Me ya sakamakon azumin? Annabi ya ce yunwa. Yawwa. A wata riwaya, rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma fa iya sakamakon azumin abin da suke samu a madadin azumin kishi da yunwa. Ya wuni da yunwa, ya wuni da kishi. Annabi ya ce iya abin da ya samu na azuminsa kenan. Ka san abin da yake faruwa? To wannan irin azumin wadda suke ganin kawai abinci da sha shine ke taba azumi. Ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi. Yanzu waɗannan da Annabi ya ce rubba sa'im laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash, Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma abin da suke samu a azumin shine yunwa da kishi kawai da suka ji. Kana jin sun ci abinci da rana ne? Kana jin sun sha ruwa da rana ne? To kai ba za ka ji tsoron kar kai ma azuminka karfa irin wannan azumin ba ne? To da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine idan mutum bai ci komai ba ko bai sha komai ba, shi kenan ya yi azumi. To matsalar shine kar ya faɗa ƙarƙashin wannan hadisi. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya ce mallam ya da ƙaular zur wal amala bihi wal jahal falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce mallam ya da ƙaular zur, duk wadda ba zai bar ƙaular zur ba, mallam ya da ƙaular zur, duk wadda ba zai bar shaci faɗi ba. In social media yanzu yau ba ana ta yaɗa na mutu ba, haka ne, gani nan kuma kakau. To haka ne, wani shi ma ya gani ya yada, wani shi ma ya gani ya yada. Shaidan zur kenan. Mallam ya da ƙaular zur, Annabi ya ce duk wanda bai bar ƙaular zur ba, ƙaular zur ƙarya ya shiga. Mallam ya da ƙaular zur, annamimanci ya shiga. Mallam ya da ƙaular zur, gulma ya shiga. Mallam ya da ƙaular zur, ashar ya shiga. Mallam ya da ƙaular zur, dukkan maganganu na batsa da alfasha sun shiga. Annabi ya ce mallam ya da ƙaular zur, duk wanda bai zai bar ƙaular zur ba, wal amala bihi ko aiki da shi, shine a zo a kawo mai jita-jita ya hau kai, a kawo mishi magana wadda ba ta da tushe ya hau kai. Duk wadda ba zai bar ƙaulun zur ba, wal amala bihi ko aiki da shi, wal jahal ko wauta da dabbanci. Annabi ya ce falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. To Allah bashi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa da abin shansa. Ma'ana karfa ka ɗauki azumi baka ci ba baka sha ba ka zo ka ce a biya ka. In dai har ba za ka bar ƙaunin zur ba, in dai ba za ka bar aiki da shi ba, in dai ba za ka bar munanan ayyuka ba, Annabi ya ce to Allah fa ba shi da bukatan ka bar cin abincinka ko shan ruwanka.